To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
Labaran da muke ɗauke da su. Wani rahoto ya nuna yadda Najeriya ta kasance cikin jerin ƙasashen da aka fi samun manyan aikata laifuka a duniya. Ƙasashen gabashin Afirka sun nuna farin cikinsu da samun damar ɗaukar gasar lashe kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2027. Sama da makarantu 56,000 ne aka rufe a Pakistan saboda ɓullar cutar ciwon ido. Najeriya ta kasance ƙasa ta shida a duniya a cikin jerin ƙasashen da aka fi samun gungu-gungu masu tsarawa da aikata manyan laifuka a duniya, kamar yadda rahoton wata ƙungiya da ke bibiyan batutuwan da suka shafi tsarawa da aikata manyan laifuka ya bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton da ƙungiyar da ke bibiyar lamuran da suka shafi tsarawa da aikata manyan laifuka a duniya, watan Global Initiative Against Transnational Organized Crime, ya ce aikata irin waɗannan manyan laifuka sun karu a Najeriya da kusan maki 15. Najeriya ta samu sama da maki 7 daga cikin 10, abin da ya sa ta zama ta shida a duniya, inda ƙasashen Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da Afirka ta Kudu suke gabanta. Ƙasar Myanmar ce ke kan gaba da sama da maki 8 a wajen aikata irin waɗannan tsararrun manyan laifuka, sannan Colombia ke biye da ita da maki kusan 8. Rahoton ya kuma nuna cewa yadda ake aikata manyan laifuka na karuwa a faɗin duniya, a yayin da dukkanin matakan da ake ɗauka na daƙile su sun gaza yin tasiri. A ɓangaren masu aikata manyan laifuka, Najeriya ta samu kusan maki 7.5, wato ƙari na kusan rabin maki, a yayin da ta samu maki kusan 9 a ɓangaren gungu-gungu na masu tsara manyan laifuka.
Akalla mutane shida ne suka mutu, wasu huɗu kuma suka samu raunuka a wani hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Takanai da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Duk da cewa rundunar 'yan sandan jihar Kaduna bata tabbatar da faruwar lamarin ba, amma shugaban ƙungiyar cigaban 'yan kabila a Tiyab Sam Aci ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce da misalin ƙarfe 7 na daren Talata ne 'yan bindigar suka kai harin ta hanyar buɗe wuta a wasu gidaje biyu. Shugabannin masu masana'antu a Najeriya sun yi kira ga gwamnati da su sasanta da ƙungiyar kwadago ta ƙasar domin kaucewa yajin aikin da suka shirin shiga a farkon wata mai kamawa, inda suka bayyana cewar zuwa yajin aikin a halin da ake ciki zai musu illa, ganin yadda suke gudanar da ayyukansu cikin mawuyacin hali da matsin tattalin arziki. Ali Safiyanu Madugu, mamba a ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya, ya mana ƙarin bayani.
Mu abin da muke dubawa akai shine maganar yajin aiki da su ƙungiyar ƙwadago suka kira. Mu muka fi kowa cutuwa, muka fi kowa a komawa baya. In ka duba a ɗaiɗaikun a tun da aka ce an shiga wannan hali na ƙaƙa kai a Najeriya na tsadar rayuwa da raguwarsu, ita gwamnati ita aka sa a gaba ta yi jagora, ta kawo hanya mafita da za a samu daidaito tsakanin ƙungiyar ƙodago da ita, sannan ƙungiyar ƙodago da mu. Mu a ɗaiɗaikun mu yanzu da yawa daga cikin mu mun yi waɗansu abubuwa na rage raɗaɗi ga ma'aikatanmu da ragowar abokanan ayyukanmu. Gwamnati har yanzu duk abin da take faɗa babu wani abu. Saboda haka ƙungiyar ƙodago idan ta ce ta tafi yajin aiki, mu da muke da masana'antu, muke da harkokin kasuwanci da sauransu, mu ake durƙusarwa ba tare da wani abu, domin mai duk abin da muke da shi mu na neman riba ne, riba ma ba ta samu, amma so muke yi a mu fita.
Ali Sufiyanu Madugu, mamba a ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya. Duk da cewa jakadar Faransa a jamhuriyar Nijar Sylvain Itté ya fice daga ƙasar, amma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce har yanzu yana nan kan matsayinsa na ganin cewa Nijar ta koma kan turbar dimokuraɗiyya a cikin gaggawa. Ya zuwa yanzu dai manazarta na ganin cewa rashin hulɗar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu ba ƙaramin illa zai iya haifarwa Nijar wajen kare muradunta a wasu ƙasashen ƙetare ba. Farfesa Usman Muhammad masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne, ga kuma abin da yake cewa dangane da wannan takun tsaka tsakanin Faransa da Nijar.
Nijar ta yanke halakanta da jakadan Faransa a Nijar, kuma ta ba shi awoyi ya bar Nijar, sannan ta ce ba za ta iya ba da garanti na rayuwar shi ba da iyalansa. To wannan ya fito karara ya nuna cewa ba ta da wani halaka da Macron, domin jakada yana wakiltan shugaban ƙasa ne, kuma aka ce ba a san shi ya koma, to kaga akwai matsala na harkan yau da kullun da ƙasan da aka ce ba a san jakadanta. Waya Allah su sun sake tunani ne A wannan mitin da aka yi na gangamin nan da aka yi a New York na shugabannin ƙasashe wanda suka je mitin na Majalisar Ɗinkin Duniya, babu shakka an gana sosai da shi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma sun ba da shawarwari. To watakila shawarar ne ita Faransa ta ɗauka ta janye jakadarta, saboda ba daidai ba ne a kori jakada daga ƙasa, kai kuma ƙasan da ka tura wannan jakadan ka ce a'a, a lambaran tilas ya zauna a wannan ƙasa.
Farfesa Usman Muhammad kenan. Sama da wata guda bayan da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka yi wa birnin Timbuktu ƙawanya tare da hana shiga da fita, al'ummar birnin sun kasance cikin wani yanayi na kaɗaici sakamakon rashin mu'amala da sauran sassan ƙasar da ma duniya, lamarin da ya haddasa ƙarancin muhimman abubuwan buƙatu da hauhawan farashin kayayyakin masarufi.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen gabashin Afirka sun yaba da matakin hukumar kula da ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka CAF na sahalewa ƙasashen Kenya, Tanzania da kuma Uganda karɓar bakuncin gasar lashe kofin nahiyar Afirka AFCON na haɗin gwiwa wanda zai gudana a shekarar 2027. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan ne karan farko da aka ba wa ƙasa fiye da ɗaya karɓar bakuncin gasar tun bayan Ghana da Najeriya da suka karɓi bakuncin gasar na haɗin gwiwa a shekarar 2000, sai kuma Equatorial Guinea da Gabon a 2012. Ƙasashen uku sun samu nasara a fafatawar neman karɓar bakuncin gasar da aka gano ƙasashen Botswana, Masar da Senegal bayan da Algeria ta janye a jajiberin zaɓen, tana mai cewa tana shirin samar da wasu tsare-tsare ne ga harkokin ƙwallon ƙafa. Masar dai ta karɓi bakuncin wannan gasa sau biyar, ta baya-bayan nan kuma ita ce a shekarar 2019, sai Senegal da ta karɓi bakuncin gasar sau ɗaya, wato a shekarar 1992. Mafarkin Botswana dai shine na shiga ita wannan gasa ta AFCON a karan farko a tarihinta. Mataimakin shugaban ƙasar Kenya Rigathi Gachagua a shafinsa na X ya nuna jin daɗinsa da matakin na CAF game da tura gasar zuwa gabashin Afirka a karan farko tun bayan da Habasha ta karɓi bakuncinta a shekarar 1976.
Ƙwararru daga ƙasashen nahiyar Afirka daban-daban da ma wasu sassan duniya sun ƙaddamar da wani bincike kan sauyin yanayi a nahiyar, inda ɗaya daga cikin mahalarta taron, Ahmad Chami, ya yi gargaɗin cewar nan da shekara ta 2050 mutane miliyan 86 za su iya rasa matsugunansu idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba kan abin da ya shafi sauyin yanayi. Sama da makarantun yara 56,000 ne za su ci gaba da kasancewa a rufe a cikin wannan makon a ƙoƙarin da ake na yaƙi da wata annobar ƙwayar cuta mai yaɗuwa tsakanin al'umma, kamar yadda mahukunta suka sanar a Pakistan. Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto.
Daga wannan rana ta Alhamis, miliyoyin yara ne za su kasance a gida a Punjab, yanki mafi yawan jama'a a ƙasar Pakistan, da ya ayyana rufe makarantun bai ɗaya bayan gano mutane 357,000 da suka kamu da annobar a shekarar da ta gabata. Annobar mai yaɗuwa a cikin sauri na da raɗaɗi tare da saka fitar da ruwa da ƙaiƙayi ga idanu, da kuma take yaɗuwa ta hanyar shafa da hannu da kuma saka tari ga waɗanda suka kamu da ita. An dai bayyana ɗaukar matakin rufe makarantun a matsayin wani kan da garki domin baiwa yara da suka kamu da annobar ingantacciyar kulawa ne, kamar yadda kakakin sashen yada ilimi na yankin Punjab, Mr. Ali, ya sanar da kamfanin dillancin labaran AFP. Yanzu haka dai kimanin mutane miliyan 127 ne ke rayuwa a yankin na Punjab da ke kunshe da makarantun gwamnati 56,000 da suka hada da wasu dubban makarantun masu zaman kansu ne suka rufe kofofinsu ga ɗalibai domin kaucewa ci gaba da yaduwar ita wannan annoba.
An gudanar da jana'izar mutanen da suka rasa rayukansu a ƙasar Iraki sanadiyar tashin gobarar da aka samu a wajen gudanar da shagalin bikin aure.
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.